Mun faɗa hannun gwamnatin 'yan propaganda. Mai ba shugaban ƙasa shawara on information and strategy, Bayo Onanuga, ya ce babu yunwa a ƙasa. Ya ce duk jita-jitan da mutane suke faɗin cewa akwai yunwa, akwai yunwa, babu yunwa, saboda mutanen da suke masa aiki yana tambayan su, amma ansan da suke bashi ya bambanta da ansan da jama'a da suke yawan cewa akwai yunwa, akwai yunwa. Ya ce wannan gwamnatin nasu suna aiki matuƙa. A cikin aikin da suke yi akwai infrastructure project, aikin da ake daga Ibadan zuwa Lagos. Ya ce wata rana ya kama hanya daga Ibadan zai je Lagos, sai Google Map ya nuna masa cewa akwai go slow, sai ya bi hanyar Ijebu Ode through Shagamu ya je Lagos a cikin sauƙi. Wannan ya nuna cewa wannan gwamnatin tana coastal highways ko ta ina. Ya ce wannan ma ci gaba ne, ya kira wannan ci gaba. Ya ce kuma yana zama a Ajah. Ya ce kuma yana zama a Ajah. Ya ce da Ajah, ya ce yana tahowa daga Ajah. Ya ce da yana tafiyan awa 2.5, amma yanzu yana tafiyan awa 1. Ya ce mutane suna cewa ba ci gaba. Ya ce wannan ci gaba ne. Ya ce wannan gwamnatin ta kawo student loan. Student loan da take ba wa loan wa student. Ya ce idan kana da yara guda huɗu a university, aka ba mutum ɗaya, ɗaya daga ciki aka ba shi loan, ba a samu ci gaba ba? Ya zo yi maganar civil servant idan suna karɓan credit card loan. Ya ce shi ma wannan ci gaba ne. Ya ce don haka mutane da suke maganan cewa akwai yunwa, akwai yunwa, ya ce wannan ba gaskiya a ciki, ba yunwa a ƙasa, saboda yana tambayan shi ansan da yake samu, wanda yake tambayan su na kusa da shi, ansan da suke bashi ya bambanta da ansan jama'a suke cewa akwai yunwa a ƙasa, akwai yunwa. Don haka shi a tunanin shi babu yunwa. Lalle mun shiga hannun 'yan propaganda. Na gaya muku cewa wayannan mutanen da suke kiran kansu city boys, muna da 774 local government a Nigeria. A 774 local government a ƙauyuka sun fi 1,000 a Najeriya, sun fi 2,000 a Najeriya. A ƙauye ina tabbatar muku cewa idan kana shiga ƙauye, akwai mutanen da complete 24 hours ba sa cin abinci. Wallahi wani sai ya shiga na kwana na biyu ne yake samun abinci ya sa a bakin shi. Amma da yake wayannan mutanen suna kiran su city boys, daga Lagos suke, ba su san ƙauye ba, suna cikin birni ne. Sun ɗauka cewa idan sun yawo a cikin Lagos, tunda in Lagos babu yunwa, to Najeriya ma ba yunwa. Wannan shine illan mafi yawan mutanenmu na zaɓen wannan mutumin a matsayin shugaba. In za ka zaɓi mutum a shugaba, ka duba tarihinsa, ka duba yadda yake shugabanci. Mutumin da yake kiran kansa city boy, city, wai shi mutumin birni ne, mutumin birni. To ta yaya ma zai tausaya mutumin ƙauye? Ta yaya zai tausaya mutumin ƙauye? Baya yawo daga Lagos, baya ma zuwa state, baya ma yawo. In ka ga yana yawo sai an zo campaign, amma baya shiga cikin state, baya sanin matsalolin mutane. Wanda suke tare da su ma ba sa shiga cikin state, ba sa sanin matsalolin mutane. Ta yaya za su yarda su ce akwai yunwa a ƙasa? Daga Lagos Abuja ƙasan waje, Lagos Abuja ƙasan waje. Ta yaya za su yarda su ce akwai yunwa a ƙasan mutum? Mutanen da suke tambayan su suna da gaskiya. Saboda me? Duk rintsi a Lagos a rana ɗaya za ka iya samun 5,000. To ta yaya mutum zai ce akwai yunwa a ƙasa? Amma ka je yankin arewacin Najeriya, ƙauyukan arewacin Najeriya, ka je yankin South East ɗin, ka je yankin South South, ƙauyuka, ka je ga yadda mutane suke yunwa. Amma ba sa shiga irin wayannan mutane, amma suna concluding cewa babu yunwa a ƙasa. Duk wanda ya ce akwai yunwa ƙarya ne. Ku duba bayanan da ya bada wanda bai kama hankali ba. Ya bada misali coastal highway. Shin titi mutum zai ci? Idan ka yi titi mutane suna cikin yunwa, shi wannan ka kawo ci gaba ne? Titin da ka yi, a ina ka yi titin? Tambayan, ka yi titin from Ibadan to Lagos. Wannan shine ci gaba? Titin ma wanda gefe ɗaya ne aka yi ta. Ka ce student loan, student loan wanda ake bada, gaya min wani student aka ba su loan? Ka ce ma'aikata suna karɓin credit card, credit card kyauta ne suke karɓa? Wato wannan fa shine fa mai bawa senior advisor na shugaban ƙasa kuma on information and strategy, kuma shine senior mai bawa shugaban ƙasa shawara, shine ya fito a Arise TV ake hira da shi yake wannan bayani. Imagine a ce irin wayannan mutanen ne wai suka san matsalan mutane kuma za ku sake zaɓen su. Shi yasa duk mutumin da ka ga ya zaɓi jam'iyyar APC shugaban ƙasa, to tabbas ka kalli wannan mutumin a matsayin bai da wani dalili na zaɓen wannan gwamnati sai dai azzalumi ne. Kawai abin da yake samu ne baya so ya tsaya. Kuɗin da yake samu ne baya so ya tsaya. Shi ya fi gane maslahan kansa akan maslahan jama'a. Amma baka da wani dalili da zaka ce zaka zaɓi wannan gwamnati, saboda wannan gwamnatin bata da solution, bata da solution akan mutane.
Ku duba, is there any economic project wanda aka yi designing wa mutane wanda za su ringa samu rage musu raɗaɗi a wannan gwamnati? To, a gwamnatin Buhari ma, all these economic project da aka yi, ba a yi shi ba a wannan gwamnati. A gwamnatin Buhari ga su nan different wanda za ka yi applying, za ka samu a gwamnatin Buhari. To, a gwamnatin nan kuma babu. In ma akwai, is limited to Lagos kaɗai, is limited. Shi yasa ya ɗauki part of CBN, unit guda biyar a CBN, ya kai ta Lagos. Mutanen sa ne kaɗai ne suke enjoying. Na yadda idan Bayo Onanuga yana magana da mutanen Lagos ne, na yadda, amma mutanen Najeriya, ah, no, baya addressing. I don't know ko yana addressing mutanen Lagos ne, saboda dai Najeriya ba Lagos bane. Najeriya muna da 36 state, Lagos kuma ba Najeriya bane. So these are the kind of people da suke kiran kansu city boys, mu mutanen birni ne. Ka yi tunanin cewa za su magance maka matsalolinka? Ba su taɓa magance maka matsalolinka. Wannan shine maganar gaskiya. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.